Wannan shine sabon kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano, wanda aka sauya shi da AIG Muhammad Usainu Gumel, daidai lokacin da aka kammala da rugunsumin kujerar gwamnatin jihar Kano, aka kuma afka kan rugunsumin kujerar masarautar jihar Kano. Sai dai koyaya CP Salman zai fuskanci wannan al'amari na irin turka-turkar da take faruwa a jihar Kano, wacce ta sha bamban da kowace jiha a faɗin Najeriya? Lokaci ne kawai zai nuna. CP Salman Dogo Garba, sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba, ɗan asalin jihar Kwara ne, wanda yanzu haka a wannan rana ta Litinin 24 ga watan 6 na shekarar 2024 suka yi handover da AIG Usainu Gumel, wanda shi ya riƙe matsayin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano tsawon shekara guda da 'yan watanni. Inda kamar yadda kuke gani, a wannan rana aka gudanar da taron fareti na girmamawa ga jami'an tsaro zuwa ga sabon CP da kuma yin sallama da AIG Usainu Gumel. Inda a wajen wannan taro ne ma aka samu karrama wasu daga cikin gwarazan jami'an tsaron na 'yan sanda da suka hada da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, da kuma Haris Muhammad, haɗi da Yakubu Ɗan Bello, da sauran jami'an tsaron 'yan sanda waɗanda suke gwaraza a cikin jami'an 'yan sanda da aka karrama su a wannan rana. Inda kuma bayan wannan ne aka gudanar da hand over da ofishin kwamishinan 'yan sanda, wanda AIG Usainu Gumel ya danka ofishin a hannun sabon CP na jihar Kano, wato CP Salman Dogo. Wanda kuma kafin duka wannan, AIG Usainu Gumel ya yi jawabin godiya tare da nuna farin cikin kasancewarsa a matsayin CP a jihar Kano har na tsawon shekara guda da 'yan watanni. Inda ya yaba wa mabambantan ɓangarori da suka ba da gudunmawa don ganin daƙile matsalolin tsaro a jihar Kano da kuma ba da haɗin kai wajen ganin ciyar da aikin ɗan sanda gaba a faɗin jihar Kano da kewaye. Inda kai tsaye a iya cewa yanzu haka CP Salman Dogo ya fara aiki kenan kai tsaye a wannan rana, daidai lokacin da jihar Kano take ci gaba da fuskantar ƙalubalen faɗan daba da ake fama da shi, tare da kisan mutane cikin wannan al'amari na faɗan daba, da kuma turka-turkar masarautar jihar Kano da sauran matsaloli can da nan da ake da su a jihar ta Kano. Wanda koyaya sabon CP zai fuskanci wannan al'amari a jihar ta Kano? Sunana Fahad Kabir Mai Tata, ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu.